Shiga makota? Ba kya tsoron Allah ko? Za ki fara bibiyan makotan ciwon zawarci ya kama ki? Har za ki wa hijabi ta waye? To akwai Allah.
Malam Aminu, kaji yadda musulmi suka samu nasara a wannan waje. Eh, fatan dai duk kun fahimta.
Allahu Insha Allah.
Insha Allah ya samu dace.
Amin.
Akwai mai wata tambayar ne? To a dinga lura dai sosai.
Sai dai nan ne za a ɗan maimaita. Fil ra'asi wa fil waji.
A waje ba? Eh. Yawwa. A kula da kyau. Gobe in mun dawo sai mu tashi hurufin ra'ayi. Eh. Ko? Allah ya samu dace. Samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Alaikum salam.
Wannan su haka.
Bismillah. Ina wuni?
Wannan gajiya?
Na gajiya.
Ya gida? Adalla.
Allah ya gafarta mana. Tunda mun kammala karatu, bari ji aikin.
To shi ke. Rayuwa ma kin tsaka yake.
Tashi lafiya.
Allah gafarta malam. Wato tambaya nake so in yi akan abin da ya shafi auratayya. Iyali na ce na sake ta.
Subhanallah.
Bayan na sake ta kuma da sati ɗaya sai na tadda ita tana hira da wani. Shin ya matsayin haka yake a addinin musulunci, ya halatta?
Addinin musulunci gaskiya haka bai kamata ba. Ya aikata haram inda har ya san cewa tana idda, bai kamata ya neme ta ba. Har sai bayan ta gama iddata sannan ya nemi aurenta.
Haka ne. To, abu na biyu shine ita wannan iyalan nawa. Tunda saki ɗaya ne mata, zan iya komawa wancan na dawo da ita?
Eh, ba laifi, za ka iya koma da ita, amma har sai ka tabbatar ta gama wannan iddata ta, sai ka nemi magabatanta a sulhunta abin. Za ka iya zuwa ka same ta ku sasanta, saboda tsakanin mace da namiji sai Allah. Ina fatan an fahimta.
Okay.
Eh.
To na gode Allah.
To,
Ya dama wannan shine abin da
to shikenan. Shikenan.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ba zan sake abin da na maka ba, zan ƙara ba. Dan Allah ka min magana. Wallahi in baka haƙura ba, wallahi kuka zan yi.
Ita sashe biyu abu ke doka, wata na can na yin kuka.
Gashi.
Kuna na kuna dariya, ranki.
Rike abinki, bana so.
Sha doka, neman aure cikin idda.
Gashi to.
Sai dai idan kin min alƙawari guda ɗaya.
Na ji, na yadda zan yi alƙawari. Har in bai saba wa musulunci ba, na yadda. Ya haƙuri. Sannan ga wayan.
Ni fa inna ban ga dalilin da zaki tayar da hankalinki akan wannan magana ba. Ni fa na ga miki ba zan koma gidan Ma'aruf ba.
Saboda me? Saboda me zaki ce ba za ki koma gidansa ba? Ke kike da kanki? Kina da hujjar da zaki riƙe da za ta zama ba za ki koma gidan shi ba? In kin zauna a gidan, me zaki min?
Inna, kin san dai Ma'aruf zargi ne da shi. Zargi na yake yi. Ko da bai sake ni ba, kin ga zargi babu kyau a aure ko?
Zargi?
Ke kike gaya min zargi? Har da zaki mai bayanin zargi? Ke fa yanzu cikakkiyar mai laifi ce. Har a gurin Allah mai laifi ce ke dumu-dumu. Domin kina da aurenki, da hijabinki a ka, da sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki keta hujjarki, ki keta hijabi, ki keta sunna da mutuntakarki ta aure. Ki fita kina ma'amala da wani namijin da ba muharraminki ba, ba mijinki ba. Ya ma yi ƙoƙari har da ya iya zama da ke. Kina da wani mutunci da hujja kenan yanzu a idonki ko a idon duniya da zaki gaya wa mutane?
Ni ko nake da hujja, domin nan ba da daɗewa ba gaskiya za ta bayyana.
Gaskiya? Wace irin gaskiya gare ki? To bari ki ji, tun da hakkin bijire min, zan je in samu kawo. In gaya masa duk halin da nake ciki da ke.
Wannan shine kashi kusan na 10 kenan da nake miki bayani akan irin takura min da aka yi a gida, lalle lalle in fito da matar aure. Kuma kwata-kwata ko a jikinki na rasa me kike nufi da haka.
Baka fahimce ni ba ne Zayyan. Akwai abubuwan da nake so na kammala. Idan har ban kammala wannan abu ba, aurenmu da kai ba zai yiwu ba. Duk da muna son juna.
To shikenan, yanzu ina soyayya ta da ke ta dosa?
Aure.
Idan har haka ne, ya kamata a ce kin yi min bayanin me ke cikin zuciyarki.
Kaga Zayyan, don Allah don Annabi mu bar wannan maganar. Mu dinga maganar da za ta yiwu.
To shikenan. Ki haƙuri, ban sake miki magana ba in Allah ya yarda, tunda na lura ba kya son magana.
Ranka ya ɓaci ne?
Me kika gani?
Na ga lokaci kankani fuskarka ta canza daga farin ciki zuwa baƙin ciki.
Ah, ba maganar ki ba ne sa na canza kawai. Ah, ni zan koma yanzu.
Ina kuma za ka je? Daga zuwanka?
Akwai abin da nake son je yi very important. Zan dawo zuwa gobe insha Allah.
To shi.
Marmaza marmaza gane, kar ka sake ka makance, ruɗin zuciya ya saka kauce, ka faɗa halaka, ka faɗa halaka. Ida, ida, sashe biyu abu ke doka, wata na can na yin kuka, ko kuna na kuna dariya, ran kiyama za ku sha doka, neman aure cikin idda. Haramun ne, haramun ne.
To abin da na ina jira ya faru. Dama ban san lokacin faruwa abin ba. Kusa ne ko sai nesa.
Tabbas ka yi nasara da maganganun da muka yi a banki. Gaskiya mutum ba shi da ikon gujewa mutum.
Haka ne. Ni abin da ya bani mamaki shine daga cewa zan ji daga gare ki, sai na ji shiru. Ba ki sake ce mun komai ba. To ina fata dai wannan tsaikon da kika yi dai ba tsaiko ba ne yasa in ji rashin alheri.
Alkhairi ne kuma za ka ji zan faɗa maka.
Ina so in san shin menene matsayina a zuciyarki?
Zuciyata cike take da kalamai daɗaɗa da za ta faranta ma zuciyarka. Amma bai kamata mu yi magana a nan ba, kamata yi ka ware ka zo gidanmu sai mu yi magana nan ko?
Ba damuwa, za mu iya yi saboda daga yanzu har zuwa dare mana tare ni da ke. Ba za mu rabu ba.
Ai kaga yanzu na fito kuma ban gama zuwa inda zan je ba. Abin da ya fito da ni kaga yanzu bai kamata na koma ba ko?
To ai ba magana sauri ba ne, zan iya ɗawainiya da ke daga nan har ko ina ne ma har dare. Mu je kawai ki riƙa min bayani a hanya.
To shikenan, ba matsala, mu je. Idan muka je muka dama yi maganar mu.
Shikenan. Na ji daɗin yadda na karɓa a gurinki, kuma na so miki wani albishir.
Ina jin ka.
Wato idan kin amince, ina so ki gaya wa magabatanki cewa na fito ina son ki kuma aurenki nake so in yi. In su kuma sun amince, ina so a ɗaura nan da sati 2. Sannan bana buƙatar su yi miki ko da tsinke ne su kawo gidana. Duk abin da ango yake wa amaryarsa zan miki ninkin so 7.
Da gaske kake?
Ƙwarai, ai ba zan miki wasa ba.
To shikenan, ka bari idan na yi shawara zan sanar da kai.
To amma fa kuma kake je yin shawara in ji ɗib kuma.
Ba za ka ji ba, zan gaya maka.
To bismillah, ga wannan.
Wannan kuma fa?
Wannan kyauta ce daga wurin Maruf zuwa ga Zulaihat.
Hausawa sun ce ba a mai da hannun kyauta baya. Zulaihat ta gode, tana godiya ga Ma'aruf.
Yawwa.
Na gode sosai, bara na shiga ciki.
To ba da.
Ɗan arziki irin albarka. Hakika ko mata ta kama babban kifi. Idan mutumin nan da gaske yake, gaskiya zai yanka yi kuskure. Da kai maka test ka yi haƙuri shine zaka ce in samu miji mai aure? A tunaninka ba zan samu wanda ya fi ka ba ne? Zayyan, ka yi kuskure. Babu abin da za ka gaya min, Zayyan. Yau rana ce ta farin ciki, duk da ba haka na so ba. Amma kuma ko menene kai ka jawo, kuma kada ka ga laifina don na aikata abin da ya dace. Kaga Zayyan, ni ba yarinya ba ce, kuma ka daina tunani irin na yara. Ai ko wasa kake yi, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Domin ne wani alƙawarin aure, kuma insha Allahu ba zan ba sa kunya ba, sai na cika masa burinsa, kamar yadda ka ɓata min, ka san cewa na wuce haka. Ka gani, yanzu dai ina gayyatan ka ɗaurin aure na sati 2 mai zuwa. Sai an jima. Zan yi nadaman auren Ma'aruf, sai na aure shi, duk da in baƙanta maka.
In ban da shirme da shiririta, ka duba ka ga yarinyar nan. Wa ya aike ki? Bare ya ga kin daɗe. Ba wanda ya fi ki ganganci. Ki taka ki tafi har gidanta, ki je wai kin je duba mijinta. Don me? Bayan rainin hankali kika je mata da shi, tunda ta san tsakaninki da mijinta. Ta san cewar mijinta na neman ki. Eh, ta san farautar juna kuke ke da mijinta. Kuma hasali ciwon nan da aka ji wa mijinta, tsohon mijinki ne ya ji mai rauni. Sai ki ɗauka kafa ki tafi wai kin je dubiya? Wallahi in ne ce sai ne miki wanka da ruwan zafi, tai miki ma da sauƙi.
Allah sarki. Duk gaba ɗaya lamarin nan duk ƙuruciya ne a ciki. Kuma jiya jiya mijin ya zo yana ƙoƙarin gaya mu cewa ya zo ya mai da ita. Ta ce wa ita babu biko a tsakaninsu.
Babu biko.
Kuma ya ce dududu yau sati 2 ne da samun matsalar da ita.
To.
Amma ai wannan shiririta ne. Ke ina aka taɓa yin haka?
Ba biko. Kamar yaya?
Kawu, ba yaji ba ne tsakanina da Ma'aruf. Kuma yanzu ba iddarsa nake yi ba. Akan me zai ringa ce zai mayar da ni? Yana hauka ne da har yake bin ku yake faɗa muku haka?
To, ka ji ba? Ka ji irin maganganun ta ko? Ka ji irin kakkausan lafazin bakinta. Ba za ta faɗi magana sanyayayyiya wadda za ta daɗaɗa mutane rai ba. Ka ji furucinta ko?
Saratu Ishiru. Kar ki furta wasu kalmomin da Ubangiji zai fushi da ita. Bara mu ji hujjarta. To amma ke naki addinin daban ne, ba addinin musulunci ba. Yaushe za a ce a kwana 10 mace ta gama idda?
Kawu, ba wai a kwana 10 nan ya sake ni ba. Yanzu wata 3 kenan da sakina da ya da kwana 7. Sai da na gama iddana a cikin gidansa domin guje ma saɓon Allah.
Iye? Ba idda ki a kansa? Ta yaya? Za ki ce ya sake ki a ɗakin ki har kin gama idda. Ba wani shaida ki, ni ce shaida ki. Ni kuma ban sani ba. Ban san hawa ba sauka na ji yanzu daga bakin ki. Gaya min sai ya da Atika. Gayan a wani hadisi?
Yanzu kina nufin ki ce min duk abin da ya zo ya furta a kanki za ki amince da shi?
To ai wannan sakarcin banza ne. Ta ya mutumin da yake ƙoƙarin neman bikonki kuma yanzu ki ce mana wai shine shaidarki? A'a, kowane irin karatu kike mana ne? Kurman baki kike mana mu ba mu gane ba. Ko ku kawo?
Shikenan.
Kamar Zayyan nake ji. Kaka Zayyan, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Na yi aure, kai ma ka yi aure. Ina son mijina, kana son matarka. Ka ɗauka soyayyar da muka yi da kai a baya ƙaddara ce. Tunda Allah ya sa ba mu mallaki juna ba mun yi aure, ka ƙyale ni. Idan baka ƙyale ni ba, ko ka ci gaba da kiran wayata ba zan ɗaga ba. Allah ya tsare ni da abin da kake faɗa. Ni mata aure ce, ka ji tsoron Ubangijinka. Idan na cece ka in jefa mijina cikin wani yanayi kuma? Kaga Zayyan, don Allah don Annabi ka ƙyale ni, ni ba na so ka rabu da ni. Tunda Allah ya sa ba mai aure ba, ka je ka yi rayuwarka da matarka, ni ma ne rayuwata da mijina, ina son sa. Yana ka sai Safa da Marwa kake kamar mutumin da ya je haji. Ko da yake an ce ba kyau musulmi ya ringa shiga abin da ba ruwansa. Ni dai zan fita.
Ina zaki?
Zan je unguwa, daga can kuma zan biya kasuwa ne sai ya irin ta mata mata.
Gaskiya ba zan bari ki je ko ina ba, saboda tun jiya baki gaya min cewa zaki je ko ina ba.
Saboda jiya ban yanke shawarar zan je ba sai ɗazu.
Na ce miki babu inda zaki ci. Wai ke wace irin mace ce? Biki san hakkin aure ba ne? Ko kuma shin biki san matsayina a gurinki ba? Ina miki umarnin cewa ba za ki fita ba kina cewa lallai sai kin fita.
Ai ni na riga na shirya, kuma ban ga abin da zai hana ni fita ba.
Ni kuma a matsayina na mijinki ban miki izinin ki fita ba. Sai ya kenan?
Ai kai ka fi kowa sanin matsayinka a gurina. Ni dai zan fita ne mata. Sai na dawo.
Idda, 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 idda.
Tun daga wannan rana da na fita, ƙaddarar sakin mijina ya hau kaina. Kuma a ranar mun yi da Sa'id zai zo. Duk abubuwan da na aikata, na fita ne saboda kada ya zo ya same ni. Saboda na san shi da naci zai zo. Shi kuma mijina gashi da zuciya. Don haka na fita na bar gidan. Shi ƙaddarar saki ce za ta hau kaina.
Duk abin da ya faru ni ne sanadi. Yanzu mun zo ne domin mu ba ku haƙuri. Ki haƙuri Zulaiha, duk na ji abin da ya faru.
Da Allah ki haƙuri. Na san abin da na yi ban kyauta ba, kuma na yi da daman abin da na miki.
Ba komai baiwar Allah. Ba laifinki ba ne, laifina ne. Tunda ni na taka ƙafata na je gidanki. Alhalin kin san ina da dangantaka da mijinki.
To, alhamdulillah, Allah gafurur rahim ne. Allah shi mai gafarta bawan shi a duk lokacin da ya ga dama. Kuma ba wanda ya isa ya mai dole. Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah, san da zuwa.
Maruf, da Allah da Annabi ka yi haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya, ka yafe wa. Sharrin zuciya ne, sannan kuma ina cikin duhu ne a wannan lokacin. Ka yi haƙuri, duk wannan ita ce ta dawo duk abin da ya faru.
Ban yi mamaki ba, saboda ni kaina na shiga wani hali sakamakon tangarɗar da muka samu. Kuma kai haƙuri da wanda ne. Wato so ne ya dinga ɗawainiya da ni har na aikata.
Idda, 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 idda. Soyayya cikin idda haramun ne. Kaga neman aure cikin idda, wannan kuma siba ne. Kun mace wanda take idda, wannan kuma halaka ne. Ka saka matarka cikin kunci, gashi ba ta iya barci. Neman aure kake cikin idda. Kwanakin idda 90 ne, haka manzon mu ya tsara ma. Ita matar ka hakinta ba ta, wannan aure ba kariya. Soyayya cikin idda, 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 idda. Marmaza, marmaza gane, kar ka sake ka makance, ruɗin zuciya ya saka kauce, ka faɗa halaka, ka faɗa halaka. Idda, idda, sashe biyu abu ke duka, wata na can na yin kuka, ko kuna na kuna dariya, ran kiyama za ku sha duka. Neman aure cikin idda. Haramun ne,
Haramun ne.